Tun da aka kafa masana'antar Kannywood, ba a yi mutum mai imani, mai mutunci, wanda ya san abin da yake yi, mai tausayin al'umma irin Nuhu Abdullahi ba. Wato jama'a, wannan abu da zan faɗa a yanzu ban yi niyan faɗa ba. Dalili shine an ce min domin Allah ya yi karnai bidiyo, amma abin yana sosan zuciyata, na kasa bacci. Na ce to dole zan fito na faɗa, al'ummar Annabi, jama'a su san cewa fa Nuhu Abdullahi fa, a ƙa'ida irin su Nuhu Abdullahi su ne ya kamata a ce sun shugabanci wannan ƙasar gaba ɗaya. Na farko, matashi ne, dan a yanzu haka muna lacking, muna ƙarancin matasa a sama. Ɗaya kenan. Na biyu, shugaba ne wanda shi bai damu da kansa ba, a koda yaushe al'ummarsa, al'ummarsa. Zan ba ku labari, akwai wata baiwar Allah da ta taho daga Adamawa. Kun san mutane da yawa suna son harkar fina-finai, wasu daga Maiduguri, Adamawa, Sokoto, kai wasu Nijar ma, Gombe, suna zuwa Kano, wasu ma ba su san kowa a Kano ba. To wannan baiwar Allah haka ta zo, ashe Kristan ce. Ina irin Krista ɗin nan na Adamawa? Kun san wajajen sa Adamawa ɗin nan dama za ku ga wasu abubuwan haka dai. So da ta zo, Allah ya taimake ta, ta dan fara harkar fina-finai. Bai kamata na sa hotonta ba, saboda tunda ta musulunta magana ta ƙare. So wannan baiwar Allah, ana nan ana nan, sai ta fara bayyana, mutane sun ɗauka musulma ce. Kun san sunayen, sunanta Halima. So baiwar Allah nan aka zo gabar da aka fara fahimtar cewa ashe ba musulma ba ce. Kun san abin da zai taba zuciyarku? Nuhu Abdullahi sai da ya yi iyaye da zai yi ya musuluntar da wannan baiwar Allah. Daga ƙarshe ya ba ta jari. A yanzu haka ya ce ta samo miji, ya ɗau nauyin komai da komanta. To jama'a, idan dai shugabanni ko a'a masu hannu da shuni za su riƙa yin irin wannan a ƙasar nan, mutane ne wanda a koda yaushe kai ni ba, wallahi tallahi Nuhu Abdullahi ka tashi kaina wallahi. Ha kwanaki ka zo ka raba shinkafa a Kannywood, kai abin da ba maganar ma Kannywood ba, ɗan wajenta sai da suka mora. Kuma a yanzu haka fa, ku jira mu nan da kwana 2, za ku ga akwai wata makaranta wacce Nuhu Abdullahi, makaranta ce ta gwamnati fa, ina tunanin a Ɗanbatta. Nuhu Abdullahi wucewa ya zo yi, ya aka yi ya ci karo da wannan makaranta, haka ya sa aka gina makarantar nan. Idan kuka ga makarantar nan a yanzu, cewa za ku yi ba a Najeriya ba ne. So da jama'a, ni saƙona a nan shine ina so jama'a mu fahimta, wallahi tallahi muna buƙatar mutane irin su Nuhu Abdullahi. Shi yasa ni a koda yaushe a masana'antar Kannywood ba ni da wani shugaba, ba ni da wani gwani, ba ni da wani mai tausayi, mai imani irin Nuhu Abdullahi. Shi yasa a koda yaushe nake mar kirari da ƙaramin su, babban su. Jama'a, ku ci gaba da bibiya ta, na dinga zakulo muku irin abubuwan alkhairi da Nuhu Abdullahi yake a cikin masana'antar Kannywood da wajenta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce babu automatic ticket a jam'iyyar APC. Ya bayyana hakan ne a jiya yayin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na jihar Kano wanda ya gudana jiya a gidan gwamnati a Coronation Hall, inda jam'iyyar ta ƙara tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf shi kaɗai ne ɗan takara a jam'iyyar APC a jihar Kano. Shi kaɗai ne ɗan takarar gwamna. Wanda alhamdulillah, wannan tsarin na no automatic ticket tsari ne wanda zai taimaka matuƙa musamman ga al'ummar jihar Kano. Duba da cewar akwai 'yan majalisu wanda ba su da amfani, ba su amfanar ba, bai kamata a ce suna wancan wajen ba. Amma wannan tsarin na no automatic ticket shi zai ba da dama a zaɓi wanda ya cancanta. Duba da ya ce aka yi zaɓen a baya lokacin ana tare da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya zaɓo mutane, ya ce wannan ne, wannan je kai nan, wannan je kai wannan, ba tare da tantance kwalitinsu ba, ba tare da duba me za su iya yi ba. Haka aka tura su kawai, al'umma suka zaɓe su, wanda yanzu ga su da yawa wasu 'yan majalisun ba sa amfanar da mutane, ba sa abin da al'umma suka zaɓe su don shi. Yanzu bari in baku misali da wannan ɗan majalisar na Ungwaggwa da Minjibir. Dan girman Allah, me ya amfaninsa? Me ya amfanar da mutanen al'ummar Ungwaggwa da Minjibir? Me amfaninsa? Amma na yi farin ciki matuƙa da na ji Honorable Nazir Bacirawa ya sai fom na wannan takara, wanda muna kyauta da zaton wannan Honorable Nazir Bacirawan mutum ne wanda yake da kishi, mutum ne mai yi tun kafin ya samu dama. Yau in ya samu dama.
Muna da yaƙinin zai iya yin duk iya yacce zai iya taimaki al'ummar Ungogo da Minjibir. Hakika Injiniya Abba Kabir Yusuf, wannan abu ya yi daidai. No automatic ticket shine tsari wanda za a iya taimakon al'umma. Duba da wasu 'yan majalisun da wasu sanatocin kawai cikon benci ne a majalisa. Sannan wannan ya ƙara tabbatar da al'ummar jihar Kano cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf yana kishin al'ummar jihar Kano. Kamar yacce yake aiki ba dare ba rana, yana so kowane mai mukami, kowane ɗanta, kowane zaɓaɓɓe ya ringa aiki tuƙuru domin taimakon al'ummar da suka tsaya a rana suka zaɓe shi. Allah ya maimaita ma kujerarka, mai girma gwamna. Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar da suke cikin jam'iyyar APC, ya ƙaro mana nasarori, ya baka dama na ƙara maimaita kujerarka. Allah ya samu dace.